Danko ƙayataccen fim ne da babu kamar sa a wannan lokaci, musamman a ɓangare da ya shafi aikin hukuma ko kuma in ce aikin leƙen asiri. Domin labari ne da aka gina shi akan wasu jami'ai da suke aiki da hukumar RAW, wanda ke nufin Research Analysis Wings, wanda hukuma ce ta leƙen asiri ta ƙasar India wanda take horar da jami'ai ƙwararru waɗanda sukan iya aiwatar da atisaye a ko'ina aka tura su a faɗin duniya. Fim ɗin ya fara ne da haɗa kan wasu jami'ai ƙwaya huɗu da suke da matuƙar hatsari a cikin wannan hukuma ta RAW, waɗanda suka haɗa da Johnny, Ajay, Mahek da kuma Stalin. Manufar haɗa su kuwa ita ce tura su wani atisaye na musamman da ake sanyi zuwa ƙasar Amurka domin kama wani shahararren ɗan ta'adda da yake da haɗin kai da ƙungiyar ISI da sauran ƙungiyoyin ta'addanci da ke faɗin duniya. Hakan ko ya kasance waɗannan jarumai ƙwaya huɗu, ko in ce jami'ai ƙwaya huɗu, suka ɗau hanyar su zuwa ƙasar Amurka domin kama wanda aka tura su atisaye a kansa. Isa su can ke da wuya suka tarar da wata da ake kira da Salima a cikin gidan wannan ɗan ta'adda, inda suka kama ta suka kuma ci gaba da yi mata bincike dangane da shi asalin uban daban ko kuma shi ɗan ta'addan da suke nema. Babu shakka sun azabtar da ita matuƙa, amma amsar da take ba su kuwa ita ce bata san inda yake ba, mana a cikin makon da suka zo wannan wajen ne aka yi garkuwa da shi, mana aka neme shi aka rasa. Daga ƙarshe da azaba ya kai azaba, ta cuna su zuwa gurin wani wanda take kira da babban yaro ne a gurin shi wannan ɗan ta'adda, wanda a cewar ta a wajensa za su samu duk wani bayanin da suke nema. Ba su tsaya wata wata ba, nan take suka nufi inda ta faɗa musu, suka yi kuma sa'a ko kuma nasarar kama shi wannan wanda ta cuna musu. Shi ma bayan azabtar da shi, da ƙarshe abin da dai ta faɗa musu shine shi ma ya sake maimaitawa cewa rabansu da wannan mai gidan nasu yau tsawon mako guda kenan. Abin da bamu sani ba a nan wajen shine ashe hukumar su taro ta turo su wannan ƙasar ne ko kuma wannan atisayen ne don gano wani bakin zare. Bakin zaren kuwa shine akwai wani munafiki da ake zargi a wannan hukuma ta su taro wanda yake wa mana hukumar ISI da ke ƙasar Pakistan aiki, wanda ake wa laƙabi da Aku, wato Parrot a yaren Turanci kenan. Kuma iya tunanin hukumar, waɗannan jami'ai ƙwaya huɗu da aka turo zuwa wannan atisaye su ne jami'an da suka fi kowa hatsari a cikin jami'an hukumar RAW, kuma su ne jami'an da suka fi kowa aiwatar ko kuma zuwa atisaye iri daban-daban, ma'ana dai su ne zargin ke kawunansu. Daga ƙarshe dai Aku ya bayyana kansa bayan ya gane cewar Mahek ta gane shi, ta gane cewa shi ake nema, wato kuma shi ne munafikin da ke hukumar su ta RAW wanda yake wa ƙasar Pakistan aiki. Daga nan ya yi nasarar kashe ta, daga nan kuma ya fara buƙatar ina zai samu wannan kundi wanda yake ƙunshe da sunayen jami'an ISI da na RAW da ma sauran jami'ai da suke wa wannan ɗan ta'adda aiki. Wani abun burgewa a cikin labarin shine ashe ita wannan wanda suka kama da farko mai suna Salima ashe ba 'yar ta'adda ba ce. Ta kasance babban jami'a a hukumar RAW, kuma ita ta lissafa wannan aikin ko kuma ita ta tsara wannan atisaye domin turo waɗannan jami'ai da ake ganin su ne suka fi kowa a cikin jami'an hukumar RAW, wanda kuma ake zargin ɗaya daga cikinsu shine Aku. Shin ta shirya wannan aiki ta sa kuma aka turo su ta yi wannan basajan don gane waye asalin Aku daga cikinsu. Da ƙarshe dai ta bayyana kanta a matsayin babbar jami'a mai lakabin sunan Abdul daga hukumar RAW bayan kama asalin Aku daga cikin jami'an. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan recap, ku tara a wani shiri na gaba.